Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 28. Ɓangaren Ahmad kuwa shaye-shayen ma idan yayi baya jin daɗin sa ko kaɗan. Haka ya haƙura, sannan sallah bai fasa zuwa masallacin ba. Abokansa kuwa gaba ɗaya su ma sun tsaya cik saboda halin da abokinsu ke ciki. Suna ta taya shi ɓacin rai. Barinsa suka yi shi kaɗai saboda kaɗaicin yake buƙata. Kwance yake shi kaɗai yana tunanin mafita. Sai ga Gibson ya shigo tare da Siyama wacce ta ci shegen gayu. A saman kujera suka iske Ahmad yana kwance yana tunani, duk ya fita a hayyacinsa. Gibson ya kalli abokinsa da tausayawa ya ce, "King, ga ta fa, kawai ka so wannan tunda Anti Balaraba ta ƙi ka." Ahmad fuskar nan ba rahama ya kalli Siyama ya ce, "Gibson, haka za a yi?" Gibson ya fita abinsa, ya rage daga Siyama sai Ahmad. Tana ta faman karairaya tana fari da ido. Ta durƙusa a gabansa ta ce, "Ina son ka Ahmad, na daɗe ina ƙaunar ka, matuƙar zaka so ni ba abin da bazan maka ba, har kaina zan iya mallaka maka." Ahmad kwata-kwata hankalinsa baya jikinsa, haka ya ce, "Ba damuwa, ina son ki. Kin yi, tashi ki tafi, gobe jibi ƙarfe 10 ki zo." Siyama farin ciki ya kama ta har da godiya. Tsaki ya ja ya ce, "Je ki, sai jibi." Tashi tayi tana murna ta tafi. Kamar yadda ya ce, jibi sai ga Siyama ƙarfe 10 na safe, ta wani ɗan wanka duk ta matse jikinta ta zo. Ahmad ya fito sanye da jallabiya, suka fita a motarsa har bakin shagon Amna. Lokacin mama sun gaji da kukan Amna, gwara ma ta zo shagon ko ta rage tunani. Amna tana bakin shagon tare da Zuhura suna magana, kawai ta ga motar Ahmad ta yi fakin a bakin wajen. Fitowa yayi sai ta ga Siyama ta fito tare da riƙe hannun Ahmad har gaban Amna suka ƙaraso. Ransa a ɓace ya kalli Amna ya ce, "Kalli, ya kika gani yarinyar da ta sa kika wulaƙanta ni? Kalli ta yanzu har gida take bina tana roƙo ta akan na so ta. Har gida take zuwa lokacin kina gidana take neman na so ta, akan ta kika min haka. To gashi roƙona take yi na so ta." Siyama murna ta koma ciki, bata yi zaton tona mata asiri zai yi ba. Tace, "Honey, ya haka zaka tona min asiri?" Zura da Amna suka saki baki ga lala. Tsawa Ahmad ya daka wa Siyama ya ce, "Ke dalla rufe mana baki, baki da hankali, amfani na yi da ke saboda tana gadara, ke ƙawarta ce ta gari, ke ce mai bata shawara." Kallon Amna yayi ya ce, "Dan kin ce baki sona, cikin minti ɗaya zan yi mata kala kala wanda za su so ni. Idan na yi niyyar saurarar mata cikin mintuna kamar riga haka zan na canja su. Ke tunaninki har mace ce?" Siyama ranta ya ɓaci ta juya cike da borin kunya ta bar wajen sumsum. Wata dalleliyar mota ce ta tsaya a jikinta Ahmad, budurwar ce ta fara ‘yar gayu ta ko'ina ta yi ƙarshe ta ƙaraso tare da tsayawa a gaban Ahmad ta ce, "Sweetheart, ka zo mu tafi, motar ka zan shiga. Ƙasa Musa ya maida min tawa, ka sa Musa ya maida min tawa ita a gidanka." Ahmad ya kalli Amna ya ce, "Kin gani, idan kin ƙi ni cikin lokaci ƙanƙani zan samu wanda suka fi ki komai." Ya nuna budurwar ya ce, Wannan idan ilimi kike taƙama, PhD ne da ita, sannan mai kuɗi ce. Ke gidanku ko taya ko mota kuna da ita? Me kuke yi in banda siyar da citta?" Ahmad kamar bai san Amna ba haka ya tsaya ya ci mata mutunci tas, sannan ya samu zuciyarsa ta yi sanyi. Budurwar ‘yar gayu ita ce ta riƙe hannun Ahmad suka tafi. Amna tana tsaye sun yi mutuwar tsaye da Zuhura, sai hawaye da ya wanke wa Amna fuska. Kuka ta ɓarke da shi mai ƙarfi lokacin da ta ga Ahmad sun canza mota sun tafi. Zura ta ce, "Ya miki kyau Amna, kin ga abin da nake faɗa miki, baki ji me ya ce miki ba? In a minute zai iya canja wanda suka fi ki kala kala. Mata rububin irinsa suke yi, kuma gaskiya ne. Yanzu kalli dalleliyar budurwar da take liƙe masa, kalli ƙawar taki Siyama da kike taƙama da ita, ita ce ta kai kanta tana roƙonsa ya so ta, amma a gaban ki me ta ce?" Amna cikin kuka ta ce, "Ba zan yafe wa Siyama ba. Kina gani Zuhura ya tafi gidansa da wannan kyakkyawar budurwar gidansa, shikenan kwana za su yi tare." Zuhura ta ce, "Mene damuwarki tunda kin ce ba son sa kike ba, canja shi zaki yi?" Amna ta sake fashewa da sabon kuka ta ce, "Wallahi Zuhura ina son sa, I love him, I love him. Siyama ce take nuna min illar auren mai shaye-shaye, shi yasa zuciyata ta kasa tsayawa. To ai gashi ita yanzu ta nuna miki iyakarki. Tunda ɗan shaye-shaye ne shashasha, mene zaki damu?" Amna da matuƙar bala'i ta ce, "Ahmad ɗina ba shashasha ba ne." Ta ja tsaki ta yi cikin shagon tana ta uban kuka. Zura tana ta dariya. Ta bi ta ciki ta ce, "To ki yi haƙuri, yana son ki har yanzu bai daina ba. Ai kin fi ma wacce ya zo da ita kyau, kin fi ta komai." Amna ido yayi jajir ta ce, "Gashi nan ya tafi da ita gidansa. Ni wallahi komawa zan yi gidan mijina, duk ni na cuci kaina." Zura tana ta dariya ta ce, "Wallahi kar ki koma yanzu, yanda yake fushi da ke kika je zai iya miki illa, gwara ki bari ya huce." Amna ta ce, "Da abin da yake min ba gwara kullum ya dinga min bulala 50 ba?" Zura tana dariya ta ce, "Au yanzu."
Dukan sama son sa kike yi? Amna ta ce ai daɗin sa zan ji in dai ya haƙura, to yayi ta duka na kullum, har durƙusawa zan yi na gode masa. Suna zaune wata ta zo siyan citta. Amna tana ta tunanin Ahmad, sai ta zuba mata barkono. Sai da ta karɓa ta ce citta fa na ce. Amna ta ce auna manta, sai ta juya ta zuba mata kanumfari. Matar ta ce citta fa, tunanin me kike yi haka ne? Sai Zura ta ce ta zo ta karɓa ta zuba mata. Wani ya zo ya siyo wani boxer, sai Amna ta karɓi kuɗin 500 ne, kuma 500 ɗin ya bata, amma sai ta ƙirga 800 ta bashi. Ta ce ga canjin ka. Lokacin Zura ta tashi, shi kuwa mutumin ya sani amma ya karɓe abin sa yayi gaba. Kusan kwana 3 Amna duk ribar mama ta tafi. Amna tana yin aringizon kuɗi. Yau ma da safe za ta haɗa tea a kicin, sai ta ɗauko gishiri ta saka a madadin shuga. Sai da ta kurɓa ta feso da shayin waje, sai ta ga gishiri ne, gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Ahmad kan abokansa suna zuwa suna ebe masa kewa. Gibson ne ya shigo ya same shi, tun kafin ya zauna ya ce ku fara yi min jaje. Mashkur ya ce na me? Ya ce ku tausaya min. Suka ce na me? Gibson ya ce jiya kafin na kwanta bacci ƙarfe 9:30, Allah ya ji kan Samira mai hannun kwano, ba don ta mutu ba, sai kawai na dinga ganin fatalwarta a kaina. Tsorata na yi na kira wayarta a daren, tunanina ta rasu ne an binne ta ta yi min fatalwa. Sai kuwa ta ɗaga, ita ce ta ce ita ƙalau take. Nan na gano mayya ce za ta kama ni, na yi mata fata-fata, na ce kar ta sake na sake ganin ta a idona. Dariya suka dinga yi. Gibson ya ce kusurgumar mayya ce ban sani ba, na kai kaina babu dama na ɗan keɓe ni kaɗai sai ta dinga min fatalwa. Gibson ya ce yanzu ma haka ina ganin ta a idona. Bash ya ce ko dai so ne? Gibson ya ce bazawarar Allah ya kiyaye. Idon sa ya shiga murzawa ya ce ga ta ta zo ta zo, ba zan lamunci wannan ba, idan na gaji ƙara zan shigar kotu, mayya ta kama ni. Tawaga ya ce wai da gaske kake? Ya ce eh mana. Mashkur ya ce kira ta a waya mu ji. Gibson ya ɗauko waya tare da kiran Samira, bugu ɗaya ta ɗaga. Ya ce ke kwano mene haka? Bana son wasan da kike min gaskiya, na daina ganin gaskiya, na daina ganin ki. Maganar gaskiya ina ɗaga miki ƙafa, zan kai ki ƙara akan me zan dinga ganin ki, ko bacci na yi sai ki zo min, mene haka dan Allah, ni bana so gaskiya. Dariya Samira ta yi, ya dame ta da zargi wai ita mayya ce bayan ita bata san komai ba. Tsokanar ta tayi ta ce yau ɗan wake ka ci ko? Tsoro ya kama Gibson saboda tabbas yau ɗan wake ƙannensa suka yi a gidan, kuma sai da ya ci ya fito. Da sauri ya kashe wayarsa, su tawaga suka dinga dariya. Gibson ya ce ba abin dariya ba ne wannan, wallahi ɗan wake na ci na fito, idan ba mayya ba ta ya za ta san na ci ɗan wake? Gaskiya a nemo min maganin mayu wallahi. Bari Buran ya zo don uwarsa ya sa mun je wajen mayya. Suna ta dariya. Bash ya ce ashe duk wankan da muke ɗauka a banza, tana kallon hanjinmu muke tana kallon hanjinmu. Gibson da sauri ya ce kuma ranar tuwo na ci, kaga za ta kalle ni a banza ina cin tuwo. Da a ce na san haka ne ai kwai da nama za mu ci idan mun je ta gan mu ƴan gayu, yanzu ta gan mu cikin mu duk tuwo. Bash ya ce ƙyale ta, anjima za mu je kaza za mu siyo mu ci mu je. Suka ce haka za a yi. Su Ahmad suna jin suna ta dariya, amma Ahmad duk da haka hankalinsa yana wani wajen. Da yamma su Gibson kazar kuwa suka siyo suka ci har da shan yagon. Bash ya ce bari na ƙara da biskit saboda ta gan mu mu ma ba baya ba ne. Gibson ya ce apple zan ci ni. Haka suka dinga ciye-ciye, su tawaga suna ta dariya. Yau da Samira ta shigar da su falon baki, kallon su tayi ta ce bari na kawo muku lemo, ko da yake na san kun yi ciye-ciye da yawa. Bash da sauri ya kalli Gibson. Gibson tsoro ya kama shi ya ce wai ke kwano taki da ita aka haife ki ko kuwa siyanta kika yi? Samira ta gama gane shi amma sai ta ce me fa? Kasa faɗa yayi don kar ya ci mata fuska, sai ya shiru kawai. Samira ta fita a ranta tana ta dariya. Bash ne ce ai an ce ta ɓangaren uwa ta fi ƙarfi, wala Allah ita a nono ta sha. Abban Brown ne ya zo zance yau ma ya ga su Gibson ashe ba su daina zuwa ba. Takaici ya sa ya shiga falon shi ma ya nemi wuri ya zauna, saboda shi ma abban ɗan rigima ne, baya tsoron abin kunya. Gashi ya makance a kan son Samira. Su Gibson su ma suka ƙi tashi, mursisi suka ƙi. Abban yana ta hararar su suka share abin su. Samira ta fito tare da ajiye su Gibson lemo, ta zauna tare da maida hankalinta wajen su Gibson. Abba ko kallon sa bata yi ba. Wafa ya ja ya miƙe ya fice kamar zai yi duka. Su kuwa sai magarib sannan suka tafi. Bayan kwana 2 duka abokan Ahmad na kusa, Mashkur, Gibson, Bash, Tawaga da Brown wajen Ahmad suka zo. Brown ya ce Ahmad ka shirya mu je ɗaurin auren cousin ɗina a Kano gobe. Ahmad ya ce a halin da nake ciki ba zan iya bin ku ba, ga motar nan ku ɗauka ku je da ita. Ko ma ina ne ai komai nawa naku ne. Suka ce to babu damuwa. Washe gari da sassafe suka shirya tare da tafiya Kano. Ahmad da rana yana kwance yana ta tunani irin Iri akan abin da Amna ta masa, sai ga kiran wayar Mashkur, saboda shine kawai suka yi waya yanzu yanzu. Yana ɗagawa aka ce musu wannan motar sun yi hatsari, a yi sauri a zo kan gawarsu gaba ɗaya sun mutu. Na ɗaya motar ne babu wanda ya mutu, suna asibiti. Zumbur Ahmad ya miƙe, tuni ya rasa inda zai sa kansa. Yanzu abokan nasa ne suka mutu? Kayan ɗakin sa ya shiga watsi da su. Kuka kawai ya fara ya ruɗe. Kawai iyayensu ya kira ya sanarwa kowa, hankalinsa ya tashi. Kowanne danginsa suka fita can inda aka ce an yi hatsarin. Shi kuwa Ahmad a ruɗe ya kira Momi ya faɗa mata. Yana kashe wayar ya fita, shi ma ya bazama tare da baban Gibson suka tafi can hanyar Kano. Suna zuwa suka hango 'yan sanda da mutane da yawa a wajen, ana ta zaro gawarwaki. Motar Ahmad gaba ɗaya ta yi fata-fata. Da ganin yawan gawarwakin Ahmad ya faɗi ya sume, yin duniya bai farfaɗo ba. Da shi aka haɗa aka tafi asibiti da wanda ba su mutu ba. Ɗaya motar ita bata wani lalace sosai ba, da gani ka san a motar Ahmad su ne wanda suka mutu kawai. Duka emergency aka wuce da su. Momi ce ta kira Amna tare da sanar mata, ta ce ki yi sauri idan sun dawo ki je wajen Ahmad, kar ki bari ya koma shaye-shaye. Ahmad yana son abokansa, wannan abin zai taɓa shi, ke ce kaɗai zaki iya kwantar masa da hankali. Amna tana kuka ta ce to Momi. Ahmad da kuka ya farka yana kiran sunayen abokansa. Muryar Mashkur ya ji ya ce kai dalla mace ne, ka gan mu ba mu mutu ba, wallahi raunuka muka ji. Na ɗaya motar ne suka mutu. Zumbur Ahmad ya miƙe yana bin ɗakin emergency da kallo, ya ga dukkan abokansa suna numfashi. Buran da ke jan motar ya ɗan fi su shan wahala. Farin ciki ya kama Ahmad sai ce ya aka yi baku mutu ba inda motar nan ta da gargaje haka? Mashkur ya ce ikon Allah wallahi. Ai wata rana mutuwa ba a nan take ba. Sai ka ga motar da bata wani jiki bata ji jiki ba, ba a mutu ba, wacce ta yi raga-raga kuma ba a mutu ba. Gibson ya ji wuya, duk jikinsa raunuka, ya ce na daina shaye-shaye daga yau, na jiyo ƙamshin mutuwa. Tawaga cikin wahala ya ce ‘'yan ƙanne na marayu da tuni an musu tsakiyar da ba ruwa. Ba baba ba ni, sun shiga uku, wayyo Allah na tuba. Ahmad ya ce ni yau wace irin godiya zan yi wa Allah? Bash ya ce ka je ka yi ta sallah. Iyayen su Gibson kowa kuka ya ƙare sai murna da godiya ga Allah. Ahmad ya faɗa wa Momi ba su mutu ba. Ita ma Momi cike da murna ta sanarwa Amna, ta ce idan an dawo da su asibitin Kaduna ta je can lallai ta kula da Ahmad. Haka kuwa Ahmad shi ya biya kuɗin hospital, har wanda suka mutu ya bawa iyayensu tallafi. Transfer aka musu zuwa Kaduna Private Hospital. Ahmad ya ɗau nauyin komai, dukkan su ba wani rauni mai wahalar warkewa suka ji ba. Samira a guje ta zo asibitin tana ta kuka a gefen bed ɗin Gibson. Ita dai tana son Gibson a rayuwa. Gibson kallon ta yi kaɗan yanda ta tashi hankalinta. A hankali ya ɗaura hannunsa saman nata, hannun da ke saman cikinta. Idonta da hawaye ta ce ya jikin? Murmushi ya ce da sauƙi. Mai hannun kwano, yau cuta ta sa bani da kitse, nama na ba maiƙo zai yi ba. Yanzu ki tausaya kar ki lashi kaɗan. Dariya Samira ta dinga yi. Ahmad yana kallon su yayi dariya tare da zuwa gefen Gibson ya zauna ya ce malam me zaka iya ce? Ƙannen Gibson ne suka shigo da abinci iri-iri. Ahmad suka gaisar tare da Samira duk da ba su san wace ce ba. Gibson ya ce kai ma ka san ba zan wuce farfesun hanta ba malam. Maye Ahmad ya furta suna dariya ya ce Samira ki taimaka a bashi. Samira ta zuba a plate, Ahmad ya tallafa, Gibson ya jingina da jikin filo. Ƙanwarsa Fa'iza ta ce wannan surukar mu ce ne? Ahmad ya ce eh kawai. Sai murna suke yi suna kallon Samira. Samira har da kunya. Gibson ya ce mai hannun kwano a bani mana yunwa. Samira kuwa Fa'iza ta miƙa wai ta bashi ya ci. Fa'iza ta ce ai mu fita za mu yi ma, ki yi aikin ki. Suka fice tare da komawa room ɗin Mashkur. Samira ta fara bashi a baki yana ci suna kallon junansu. Mashkur wanda duk ya fi su jin sauƙi. Ahmad ya koma room ɗinsa tare da ƙannen Gibson, gefe kuma ga yayar Mashkur tana zaune. Wata nurse ce yar kyakkyawa fara amma ba can ba, ta sha fararen uniform ɗinta, idon ta ɗauke da farin glass, da alamun hutu ya ratsa ta. Kana gani ka san ba talaka bace, ba za ta wuce 22 years ba. Tana ƙamshi ta shigo ta kalli Mashkur ta ce ranka ya daɗe, maganin ka fa. Fuska ya ɓata ya ce ba ku da aiki sai ɗura mutum ƙwaya. Ahmad ya ɗura masa ashir ya ce amma ai ka sha marar amfani malam, ka karɓa. Ya kalli budurwar ya ce idan zaki bani a baki da kanki zan sha. Dariya ya bata ta ce in dai zaka sha me zai hana? Ahmad baki ya taɓe tare da kwaɗawa Mashkur waya a kansa kaɗan. Ƙara yayi kaɗan. Nurse wacce aka kira da Nafisat ita ce ta bashi maganin da kanta sannan ya sha. Dama Ahmad ya daɗe yana kallon Mashkur, kullum nurse ɗin idan ta zo sai ya wani nutsu, magana ma baya wasa ko kaɗan idan a gabanta ne. Kallon nurse ɗin yayi a nutse ya ce nagode.
Ya wani gyara T-shirt ɗinsa, ta ce, "Juya na wanke maka raunin da ke bayanka, zan maka dressing." Mashkur ya cire rigarsa tare da juya mata baya. Nafisar jikinsa take karewa kallo wani luwai-luwai, da alama ana kula da jikin nan sosai, dama ga su duk 'yan gayu ne. Shi kuwa Mashkur ido ya wani limshe, da hannunsa ya sauka a gadon bayansa, sai da abin ya bawa Ahmad dariya, ya harare shi sannan ya fita. Room ɗin Bash kuwa ana gyara masa inda ƙashinsa ya goce, sai ihu yake yi, 'yan uwansa suna ta masa dariya, mamansa tana riƙe da shi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.